بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا في ملكه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين وسيد الآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A jiya muna cikin ayar da Allah ke cewa la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Mun yi bayani akan ainihin idrakul absar kin. Alal haƙiƙan ba wanda ya isa nan duniya shiga Allah. Komi iliminka, komi matsayinka, tunda Annabi Musa ya yi ka matsayi a wurin Allah, Annabi Muhammad ya yi ka matsayi a wurin Allah, bai ga Allah ba, to babin aula kai ne abai cancanta a ce kana ganin Allah ba. Kamar da muka bayani, Aisha ta ce duk wanda ya ce Annabi ya ga Allah, to ya yi ma Annabi ƙarya. To bayanin wa huwa yudrikul absar kinnan, yuhidu biha wa ya'lamuha ala ma hiya alai, ya kewaye ta kuma ya san ta war take. Muna fahimta ai. Kenan shi Allah madaukakin sarki in ya tashi gwada maka ikonsa, in ya tashi maka raddi, in shirmenka ya yawa, sai Allah ya tona maka asiri a cikin Alƙur'ani. Domin yujadu kasirun minan nas yad'ina ru'yatullah, suna cewa su suna ganin Allah. Kenan wani duk ya ce yana ganin Allah ya ƙaryatar da wannan aya ta cikin Suratul An'am, la tudrikul absar. Absar ma tubsiru bihi. In an ce al-absaru ya bambanta da al'ainu. An fahimta ai. Abin nan da kake gani da shi, to bai iya ganin Allah, domin ba ido ne ke gani ba. Akwai wani idanu ƙuru-ƙuru amma bai gani. Ko? Yana al'absar su ake gani. La yarahu shay'un wa huwa yaral khalaiq. Ba mai ganin Allah, amma Allah na ganin mutane. Ka san da Allah na ganin ka, wasu wasin da ma za ka yi cikin ranka Allah ya sani, in ma ka aikata, ba ka aikata ba. Sannan da ya ce shi mai tausaya ne, mai ba da labari. To mi hankalinka zai baka in Allah ce huwal latiful khabir? Wallahi mu rage shishigi da kai kanmu matsayin da Allah bai kai mu ba. Wani malami ya ce ganin Allah c'est trop facile. Ɗan jarida ne mai tambayoyi sai da ƙure shi. In ka ce kana ganin Allah, sai a ce ma wane couleur na? A abyadun au ahmarun au aswadun, ja ne ko hori ko baki, wa ma sifatuhu, miye siffarsa? Sai ka yi bayani. Da za ka zo ka ce mana kana ganin Allah, ka ga Allah, sai mu ce maka avec quelle couleur? Ko? Eh. Allah ka sa mu gane. Sannan ka fahimci Allah, duk abin da za ka yi na laihi, komi karamcin shi, to Allah zai baka labari ranar tashi alƙiyama. Kamar yadda Luqman alaihi salatu wassalam, lokacin da yake ma ɗansa wa'azi, ya ce, "Ya bunayya innaha," ya ɗana, ita zunubin, "in taku misqala habbatin min khardalin," in ta kai daidai da ƙwayar gadagi, fatakunu fis sakharati, ta kasance cikin baƙin duci kurma, aw fis samawati, ko cikin sammai, aw fil ardi, ko cikin ƙasa, wallahi ya'ti biha Allahu, Allah zai zo da ita.
Ka diba gani, ba iyaka ka shiga duhu inda babu huta ka saba ma Allah, to Allah na ganin ka. Ya ga rarrahen baƙar tururuwa bisa baƙin dutse cikin baƙin duhu na dare. To bale kai ƙato da kai dan ka zo cikin wani baƙin dutse kana tsafe-tsafe ko kana wani abu ka ce Allah bai ganin ka. Ai tunda Allah na ganin turare tururuwa, ai babu aula kai da ababba. Allah ka sa mu gane. Sai ce wa huwa inna Allah latifun khabir. Amma ka sani kai ɗana fa Allah latifun ne, mai tausayawa ne, khabirun kuma zai baka labari. Wai ya tausaya ma duniya, ya yahi ma bisa ga ka tuba ka yi sabon Allah, amma kiyama khabirun sai ya baka labari. Ka san kai kaza. Yunadi bi abdin min ibadi, za a kira wani bawa daga cikin bayu. Allah ya ce ma a ta'arifa zamba kaza, ka san zunubi kaza, a ta'arifa zamba kaza, ka san zunubi kaza. Ai ta zana mai zunubai ne hatta ya rafi nafsi annahu qad halaka, sai ya ga cewa shi wallahi ya halaka. Mi Allah ke cewa? Sai Allah madaukakin sarki ya ce karsatartu halaka fi dunya, duniya na cewa ma asiri, to yau ma na cewa ma asiri ka ci aljanna. Amma wallahi duk laihin da kai ko ka tuba ana gane yayi, sai Allah ya nuna maka ya san kayi. Amma da kaga an ce Mustapha zo, sai ka zo ce ka san laihi kaza da kai ƙwarai ku, ka san wata rana ba kai sallah bisa lokaci, wallahi Allah na sani. Ka san akwai wata can ƙauna ka koya ka shekara 2 baka zo inda take ce wallahi Allah na sani. Duk sai an haɗa malamin nan ka sai ce to tun na tuwa ma asiri duniya, yau ma na tuwa ma asiri, Mustapha ta yi aljanna. Amma sai ka ga cewa ta zaka, tunda ka kace Allah ce ka yi laifi. Yanzu ko sai bai ce ma wani ka san shekara milisan kaza akwai dosen ka ne, wallahi na sani. Jese a sake wadin wani dose ba a ce wanga na uku na fa ba hankali har ya za ka ci ba shi ai hankuri ko an sai ko ba hankuri. To da yana ba za ka ba Allah wani hankuri ba, shi ke kare bayani, shi ke ce na yahi mata aljanna. Allah ka samu ne. Allah ramma sai Allah ce qad ja'akum basairu min rabbikum.
قد جاءكم بصائر من ربكم.
Faman absara.
فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها.
Na'am.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum. Haƙiƙan hujjoji jam'ul basira ne. Hujjoji sun zo muka da wajen Ubangijin. Faman absara, wanda ya lura, fali nafsihi dan kansa. Wa man amiya, wanda ya makabce, fa alaiha akan ran. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Ni ban kasance, annabi ya ce ni ba mai tsaro ne akan ku ba. In an ce albasairu shina ɗaukar albayyinatu wal hujaj allati ishtamal alaiha alquran wa ma jaa bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za a tambaye ka menene basair, sai ka ce albayyinatu wal hujaj, kuma hujjoji wani allati ishtamalat alaiha alquran wa ma jaa min nabi. Da malami zai zo shi muku interrogation ya ce ma ma'ana albasair, sai ka ce albayanu wal hujaj, bayanai da hujjoji. Sai ya ce ma to ayyu hujaj, sai ka ce mai allazi ishtamalat alaiha alquran wa ma jaa bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hujjojin da Qur'ani ya tattaro da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sai ya ce faman absara fali nafsihi, wanda ya tsaya ya lura da abin da Allah ya sabkasuwa daga sama, ya lura da abin da Annabi ya zo da shi, to fali nafsihi dan kansa ne, domin ladar da zai samu bisa ga ayyuka ne ake rubutawa a sa shi aljanna. Ya ce mi? Ya ce faman amiya, wanda ya makabce, fa alaiha akan rai. Kamar da zo cikin suratul Isra ya ce man da fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha. Idan mutum ya shiryu to ya shiryu ne dan kansa, in ya ɓace to ɓatan na a kansa. Kenan ba Allah ya sa ka ɓace ba. Idan ka yi sabon Allah ko shan giya ko zina ko fasikanci ko menene ko sata ka yi, To ba Allah umarni, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah ba zai taɓa umarnin shi aikata mugun aiki ba, sai dai innan nafsa la ammaratun bisu, rai wanga kullun yana umarnin mutum da ya saba ma Allah, illa man rahimahu lahu, sai wanda Allah ya rama rahama. Allah ka yi mana rahama. Domin lokacin da ka tashi sai rai ta ce ma to wallahi ka ji tsoron Allah cikin mu, in waƙa karkace mu za mu karkace, in ka gyaru za mu gyaru. Duk sahiya sai rai ta ce maka, duk sahiya. Wanda ya makabce a kansa, wa man amiya fa alaiha fa innaha ya'udu wa balu zalika alaihi, bala'in sabon Allah ga kanka zai komawa. Fa innaha la ta'mal absar, kamar zo cikin suratul hajji aya ta 47, ya ce fa innaha, yadda sha'anin da lamarin yake, la ta'mal absar, ba idanu ke makabcewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, sai dai zuciya da ke cikin ƙirji cike makabcewa. Domin abu ne zaka gani sabon Allah gashi kuru-kuru, kana gani kun ka san sabon Allah ne, kawai sai ka yi ta kudurta wasu abubuwa cikin rayuwarka. To in yi so da baya zan aikata wannan sabon Allah, wa atubu akunu min ma alqawmi salihina, yalla a nan gaba zan tuba, kamar da ƴan o Yusuf suka ce mu kashe Yusuf man da ba mu tuba mu koma Allah subhanahu wataala. An fahimta yi. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ai la lastu alaikum bi raqib, ni ba mai kiyayewa ne akan ku ba in rubuta zunubai ko in rubuta lada. An fahimta yi. Bal inna ma ana muballighun, annabi ce ni mai isar da sako ne. Wallahu yahdi man yasha, hidayatut tawfiq, Allah ke shirar da wanda ya ga dama shiriya ta dace, Allah ka shirar da mu. Wa yudillu man yasha, shi batar da wanda ya ga dama, Allah ka tsare mu. To yana da kyawu dan adam shi fahimcewa batarsuwa daga Allah ne, shiriya daga Allah ne. Domin shiriya guda biyu ne, akwai mana shirisuwa ta shirisuwa shine hidayatul irshad, wanda za a wa'azi kana wani abu sai ka tuba ka bari. Amma wani bawan Allah da aka yi mana wa'azi akan zalunci da ainihin ya ce aiki ne duk khabisi ne, to ya ce yanzu da yau ya bar cin khabisi kuma ya tuba, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa ya bari. An fahimta yi. Allah ka datar da mu. Sai Allah ya ce wa kazalika nusarriful ayat.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah ya ce haka dai, kamar haka nusarriful ayat, muke jujjuya ayoyi, wali ya ƙulu, don su ce darasta, ai ka karanta ne, wali nubayyinuhu, don mu yi bayani ne, liqaumin ya'lamun, da mutanen suke suna da sani. Yanzu nan ga akwai wani shirme wada mutanen da kafirai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce inna ma yu'allimuhu basharun, ai mutum ne ke koya ma annabi Qur'ani. An fahimta ai. To saboda haka Allah ce mu ke rarraba ayoyi, ya ce kama fassalna al-ayat fi hadhihi sura min bayanin tauhid wa annahu la ilaha illa huwa, hakaza nuwaddihu al-ayat wa nufassiruha wa nubayyinuha fi kulli mawdinin. Na'am. Yace kama fassalna al-ayat fi hadhihi sura min bayanin tauhid wa annahu la ilaha illa hu, hakaza nuwaddihu al-ayat. Mala ya ce wa nufassiruha, mufassara ta. Na'am. Wa nubayyinuha fi kulli mawdinin, kowane wuri mu zo mu bayyana su, lijahalati jahilin, saboda jahilcin jahilai. Kenan in mun fahimci wannan, li ajali maza ursilar rusul wa li ajali maza unzilal kutub, mi dalilin aiko manzanni, mi dalilin sabkar da alƙur'anai, mi dalilin cewa Annabi Muhammad shine ƙarshen annabawa, sannan za a samu mabiya ƙarƙashin annabi wanda za su isar da saƙo. Dalilin shine nubayyunaha fi kullum mauɗinin, dan a isar da saƙo Allah cikin kowane saƙo da lungu, a shigar lungu da saƙo a isar da saƙon Allah maɗaukin sarki. Don mi? Li jahalatul jahilin, Dan jahilcin masu jahilci. Ina sauraron Sheikh Kabiru, Dr. Kabiru Haruna Gombe, ya ce wani aboki ne musulmi ne, sai suka je ya zo bakunci a garin, sai lokacin sallah ya yi, sai ya ce ma aboki ne ya samo mai ruwa shi arwalla. Ya samo mai ruwa ya arwalla, ya ƙare arwalla, ɗauko mai tabarma ya tadda sallah. Ya ƙare sallah, sai uban yaro ya ce a kiran yo mishi yaron can. Ɗana ya fara tambaya, ya ce eh, su za su tasu ibada sai sun wanke gaɓuɓɓansu da ainihin dan sannan su da sallah. Ya ce mishi, na ga kayi arwalla kuma kayi wani dukawa kana tashi, na ga kana na ci hankalinka kwance. Ya ce addinin musulunci ne shi a haka nan, shi yasa in za mu ibada sai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ya ce wai so shi addinin nan ba ka sani ciki. Shi kenan ya ce to babu laihi, za a saka. Sai ya ce ma ɗane, to kai don mi kana tada irin wanga mutum ba ka shiga cikin addini ne? Ɗan ya ce shi ma ya shiga. Mata na can sai kiran yo mata ta yi, ko yaro ga wani addini nan wa addini na akwai kwanciyar hankali da shiya. Ya ce ayin za a kaza sai an yi kaza. Ya ce ta ce ita ma ta shiga. Ka gami bayyunul ibadat, ya bayyana ibadodi fi mawaɗin cikin wani hurare. Dalilin arwallar da ya yi da sallar da ya yi, an samu musulmi uku ko ba a samu uku ba? To haka addinin musulunci yake. Ya ce wala yaqulul mushrikuna wal kuffarul mukazzibuna wai darasta ya Muhammadu min qablika min ahlil kitab. Ai kakinka da yawa sun yi karatu, kai ba yanzu na kaza kana an rige ka karatu. Ba yanzu ba a ce malamai haka nan, ko da an ka aihi uwarka sannan mu muna sallah. In ga ce mishi rukunnan musulunci nawa na, in ba hankali ce ma 150. Wani da an tambaye shi ya ce har da sarkin Kano da sama da ƙasa, ya ce har da sarkin Kano ya duka cikin rukunin musulunci suke. Kaji 70 da yanka har da sarkin Kano. Malam, wallahi jahilci bai tuwa mai shi asiri. Na rance da Allah da ya busa min rayuwa, da za a gungun musulmi 1000 a tsare da bindiga, a ce duk wanda bai karanta farillan arwalla ba da farillan sallah da farillan wankan janaba sai an halbe shi, wallahi sai an halbe dubbai. Ko ku gane ba? Wallahi sai an halbe da yawa. Ko a ce ga kuɗi nan, duk wanda ya karanta farillan arwalla da farillan sallah za a ba shi miliyan 1, a tar da mutum 100,000, a aje miliyan 100,000. Ana koma da yawa ko ba za a koma da yawa ba? Kalla cikin mutum 100 a samu mutum biyu wanda za su karanta. Amma ya bi da kuɗi. To sai suka ce ma annabi, ai kakin kai darsu an rige ka darsu. An gane ko? Wa qara'atuhum wa ta'allama minhum. Yace ga kafiran kai karatu ya wurin nasara, gare su kan nemi ilimi. Haka za gaira qala gairu wahid min al ulama. Wa hadha ka qawlihi ta'ala ikhbarin an kazbihim wa inadihim. Haka Allah madaukin sarki ke ba mu labari a cikin Suratul Furqan aya ta 4 akan ƙaryatawa da sun kai da kangararsu. Wa qala allazina kafaru in haza illa ifkun. Kafirai suka ce wannan Qur'ani ƙirƙire ne, iftarahu, annabi ƙirƙiro shi, wa anahu alaihi qaumun akhar, wasu mutane suka taimaka ma annabi Muhammad. Wa qad ja'u zulman, Allah ya hakikan sun zo da ƙarya da zalunci wa zuran da ƙarya. Wa qalu ma sai suka ce ai asatirul awwalina ko asatirul awwalina katatabaha, gatana ce ta mutanen farko, tatsuniya wadda shine rubutu a bisa kashiya da Allah. Yanzu An yi ma Injila kwaskwarima da cin hanci. Akwai Ancien Testament, akwai Nouveau Testament ko? Cikin Injila mun karanta kwanaki baya da suka wuce cewa ita Injilar bayan mutuwa Annabi Isa sun tsatsame wasu takardu, sun ainihin ɓoye gaskiya, kamar suka manna Annabi da ayoyin juya in mutum ya yi zina yana da aure. Wallahi ƙur'ani ka sha kai, ya za ka yi ka karanta aya ka ƙetare? Bai da kama karanta ka mai da sama ƙasa, yau almajiri ce ma a dakata, nan wasalin ƙasa akwai, me yasa kai sama? Balle ka ce ka wasu ƙur'ani akan ra'ayi, yanzu aka tare ka. Allah ya ba ƙur'ani kariya, ba wanda ya canza shi. Wa inna lahu lahafizin, mu mun ka sauka sa Qur'ani, muka tsare abin mu. Kenan yana nuna mata ba wanda ya isa shi canza wannan Qur'ani. To sai suka ce asatirul awwalina ne. Sannan Allah madaukakin sarki yana ba labari an za'amihim wa kazibihim, can an kazibihim wa inadihim, nan an za'amihim wa kazibihim, can daga ƙaraitawa da kangara, nan ga kuma da raya wasu, sannan da ƙadami da ƙaraitawa. A cikin Suratul Mudassir Allah ce innahu fakkara. Bismillah.
إنه فكر وقدر، وقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19.
Yayi. Wannan aya akwai wani da ya lallaba daga cikin kafiran Madina, ya zo Annabi na sallah, kafiran Makka afwan, Annabi na sallah, sai ya zo ya laɓe ma'ana cikin labulen Kaba. Annabi na tsakar karatu, sai ya ga cewa lalle larabcin da Annabi ke karatu ba larabcin da ya sani ba ne. Har ya fara wasu wasi cikin zuciyar shi ma da ya dawo yana cewa kai, abin nan har ɗan Abdullahi ke karantawa, abin nan yana da ƙamshin gaskiya. To shi kuma mai kuɗi ne, wasu malamai suna cewa Walid ibn al-Mughira. To da ya ji cikin gari an fara cewa ya hita daga cikin addinin kakanni ne, sai ya ce innahu fakkara wa qaddar. Kaga za'ama, maganar za'amu ta zo. Da ya yi tunani sai kaddarta cewa bai yarda ba saboda yana son valarkin shi gaba. Yana daga cikin abubuwan da ke sa wasu maluma su gaza dawowa akan ɓata da suka aza al'umma a kai, sai saboda sun yi nisa, in sun ka dawo akwai matsala, zargi zai shiga. Faƙutila, Allah ya tsine mai, kaifa ta ƙaƙa ƙaddara zai ƙaddarta haka. Summa ƙutila, sannan aka sake tsine mai, kaifa ƙaddara, ta ƙaƙa zai ƙaddartawa. Summa nazara, yanzu da ya tsaya sai shiru, ya ga cewa in ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama valarki ne zai faɗuwa. Kai, summa abasa, ya ɗarme huska, wa basara, ya gince goshi, ya gince, ya yi jina, ya yi kicin kicin, shi abasara. Summa adbara, sannan ya ba da baya, wastakbara, ya yi girman kai. Faƙala, ya ce in haza illa sihirun, Alƙur'ani wannan wallahi sihiri ne yusar wanda an ƙirƙiru. In ba sihiri ba, kaga ni da abbayan labule kuma ina magana cikin zuciya, duk abin da nace sai aya ta saka ce ba hakan na ba.
Farko ya ce Qur'an na boka ne, sai bokanci ne, sai Allah ya ce ma huwa bi qawli kahin. Ko?
Na'am.
Ya ce waƙa na, sai aka ce kun ba mi ba, ba waƙa ba ne. To da ba ka ce mina na, sai ce tanzilun min rabbil alamin. Shi ɗaya ka magana, sai Qur'ani na bashi amsa. Annabi na nafila yana karatu. In ya ce Qur'ani ne kaza na, sai Allah ya ce ma huwa bi qawli sha'ir. In ya ce to bokanci na, ce ma huwa bi kahin. Wala bi qawli kahin. Ba bokanci ba ne. Da baya ce to mine ne? Sai ce tanzilun min rabbil alamin. Ya ce to lalle abin nan, nan na ƙaci. To da baya da yake bai da rabo, adbara wastakbara wa qala in haza illa sirrun. Wannan sihiri ne yusaruna an kirkiro. In haza illa qaulul bashar. Ai wannan maganar mutum ce. Amma wurin koyar da magana Allah cewa. Amma da sowa ta yi mai yawa, koramniya ta yi mai yawa, sai komo baya. To bari in gaya ma, ko kai yanzu in kana malami kwaramniya ta yi ma yawa, in dai baka da tauhidi yanzu ka ja da baya. An fahimta ai? Wanga shi zage ka nan, wanga ya tsangume ka nan, wanga shigar ƙiyayya da kai ba gaira ba dalili. Wallahi akwai masu ƙiyayya da mu ba gaira babu dalili. Da za mu tare su mi mun kai ma wallahi ba su ba da hujja. Kuma suna nan. Ka tare mutum cikin jama'a, wani mini ma wai da ka ƙiyayya da sai ce bai sani ba. Amma mu mun san dalili. Dalili saboda muna riƙo da sunna Annabi Muhammad. Kuma wallahi na khafu lawmata la'im, wallahi ba mu jin tsoron zargin mai zargi. Kai ta ƙiyayya ka dan kanka. An fahimta ai? In Ahlus sunna sun kuskanto, sai a tarbe su, ana hira da su, da sun wace cin 'yan iska, 'yan izala kaza. Ai? To shikenan, da an zo an ce mana su wani na ɓace mu bar izalat. Ha, malam, Allah ya ka ɓace. Muna nan ciki. Allah muna nan ciki. In dai hudin gaskiya na ita ko to mu muna nan. In dai nisanta fasikanci da alfasha ne, da gigara da annamimanci, da zuwa makaranta da wa'azi, in dai shi na to muna nan. Wata rana wani ce mai ɗana ya shiga izala, ya hita da nan ya zo gida, sai ga ɗan nan daga masallaci, ya an ƙare karatu shi ɗauko inda ya karanta shi ta karatu shi na nazari, ya yi ta kwantarolin yaro, shi ta ganin wai shi kakana aka yin ta. In sai shi da bai wasu ayyuka sai shiga da yi. Ya ce, ɗana ita izala kai ce, ya ce, to ni ma na shiga. Ba dai ga ta izala ba, sallah da karatu suna izala. Ce, Allah ba su dai na muka. In mun kai taro jan biɗo kuɗi, mu ce mu makaranta. In mun tashi da sahe, mu ce mu wurin mu da kuɗi. Shi ke gana izala ce, shi ke na ce, to shi ma shi. An ka ce mu tsohuwa, akwai wa'azin izala gari kaza. Sai ta komo bakin gari ta zamna. Waɗanga su biyo bisa moto, wasu biyo bisa jakkai, wasu biyo bisa dawakai, wasu biyo cikin motoci, wasu biyo bisa velo, wasu biyo ƙasa. Tana nan zaman sai da la'asar ta yi. Sai ta zagira ta ce, ai ita bata ga izalan da aka cewa ba. Sai an ce ba ki ga waɗannan masu cewa wasu bisa velo, wasu bisa moto, wasu ƙasa, wasu sama. Ta ce, eh, ta ce ashe mutane na. Ta ce to ashe mutane na. Ita ta son ta daga wasu mutane daban. A ga gani yanzu Abidjan, in kana zuwa a La Plage ka kwan, ka zo boîte de nuit, ka yi menene, ba mai kiran ubanka shi ce ma ɗanka ya lalace. Amma wallahi ti makaranta, da ka yi sati kana zuwa makaranta, sai a samu wani ɗan iska, wani sauvage, wani maƙiyin sunna Annabi Muhammad, sai ya kira uban yaro. Wani, wallahi ɗan nan naka fa ya fa lalace. Me tare da su da gane shi? To mi suka yi? A karatun nan da suka yi. To wallahi da su ɓata ma yaro da sa ma shi izala. Ka kire ɗanka, ka ce in bai bar ta yar suwa sai ka tsine mai albarka. Ba ta faruwa. Eh? Eh? Eh, zamani.
Shi kuma na rance da Allah in ka ce shi kama malamin da zai karanta bai da shi, amma ya isa unité ya kira uban yaro, wai yaro shi ne ɗana in bai bar zuwa makaranta ba sai ya tsine mai albarka. In ɗanka ya lalace shi nashi na can shi na albarka. Lahiya lau, Allah ya shirya da mu. Ana fahimta yi. To sai suka ce in haza, sai ce in haza illa qaulul bashar, wannan zancen mutum ne. Sai Allah ya ce walinubayyinannahu liqaumin ya'lamun. Wallahi sai mun bayyana alqur'ani ga mutanen suke masu ilimi. Kaga shi qur'ani ana bayyana shi ne, ko gaskiya ana bayyana ta ce ga mutanen da suke suna da ilimi. Kenan ba a bayyana gaskiya ga wanda bai da ilimi. Na'am. Idan muka koma a cikin Suratul Hajj aya ta 52, a lokacin da duk annabawa suka zo suna wa'azi, to ko suna tasowa, to akwai wani abu wanda yanzu ya shigo cikin al'umma, sai dai Allah ya kiyaye. Ayar wali yaj'al ma fi ma yulqi shaytanu fitnatun fil lazina, fitnatun lil lazina fi qulubihim mardun wa qasiyat qulubuhum. Mutum ne zai yi wa'azi, shi wata guda sunkutum shina wa'azi, ko shi zo shi awa guda shina wa'azi, amma sai kaddarawa, sai baki ne shi talallabiya, sai shi waɗata kalma. To wanda ba manuwa ta saurara abin zai amfani ba, wannan kalma ita zai riƙowa, da ita zai huskanci malami. Sai shaidan ma'ana ya ce mai kaji ayo da ya ce eh na jiya, to riƙe nan da kyawu gangam, sai ya riƙe. To sai Allah ya ce liyaj'al ma yulqi shaitan fitnatun lillazina fi qulubihim marda, dan a sanya abin da shaidani ke jefawa a cikin zukatan masu waɗanda suke minafukai kenan, almardu huna annifaq, wa qasiyatu qulubuhum, da wanda zukatan sun ka bushe. To me yasa ce za a jefa rashin lahiya cikin zukatan waɗanda sun ka, zukatan mutanen da zukatan sun ka bushe? Dama su ba maksudin su ba sauraron abin da zai amfani su, maksudin su ina malami zai tuntuɓe, ina zai yin kuskure. An fahimta yi. Wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id. Wallahi masu yin haka Allah ya ce suna cikin tsiya kuma mai nisa. Wala yaj'al allazina utul ilma, wala ya'lam allazina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha lahadi allazina amanu ila siratin mustaqim. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su fahimta cewa wallahi shi gaskiya gaskiya ce kuma ba ta ɓoyuwa. Yace ila ghairi zalika min ad-dalati ala annahu ta'ala anzala al-Qur'ana hudan lil muttaqin wa annahu yudillu bihi man yasha wa yahdi bihi man yasha. Allah madaukakin sarki ya sabkar da ayoyi wannan na Alqur'ani dalilai a cikin Alqur'ani mai girma dan ya shirya da wanda ya ga dama kuma shi batar da wanda ya ga dama. Sai Allah madaukakin sarki ce ittabi'u ma uhiya ilayka.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik. Ya manzo Allah, ka bi abin da muka yi ma wahayi daga wajen Ubangijinka. La ilaha illahu, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa a'rid, kau da kai, anil mushrikin, daga mushrikai. Nan Allah madaukakin sarki umurni shi gaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan umurni shi gaba da liman ittaba dariqahu, ga wanda ya bi ɗariƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan ɗariƙ alhanya madaidaiciya. Annabi na umarnin Annabi, shina umarnin wanda suka bi annabin. Annabi, kai bi abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, iqtadi bihi waqtafi atharuhu wa amal bihi. Kai mi iqtadi, kai i'tiqadun da shi, waftaqi, kai bibiyi asaruhu, Gurabun sanin Alƙur'ani, wa'amal, kai aiki bi da shi. La yatimmu imanuka bil Qur'ani illa bi hazihi salasa. Duwar ka ce ka yi imani da Alƙur'ani, ni Ƙur'ani ne na sama gaba shi ɗai, to sai ka haɗa waɗanga abubuwa guda uku: al-i'tiqadu waqtafi asaru, ka aƙidantu, ka iya ba da rayuwarka don Alƙur'ani ya tsira. Mutum ya zaka shi fassara aya ba daidai, komi matsayinsa, kai ko irin waɗanga da aka ce ma gobe da mi da nisa, ka ce malam wannan aya a diba. An fahimta yi. Sannan ka bi gurabun Ƙur'ani tun daga Fatiha har Nasi. Bahaushe ke cewa tun da Bakara har Nasi ya yadda Fatiha kenan. To ka bibiye su. Na uku, wal amalun bihi, da aiki da shi. Domin fa inna ma uhiya ilayka min rabbika huwal haqq. Abinda muka yi wahayi da shi daga wajen Ubangijinka, muka yi ma wahayi ya manzo Allah, shine gaskiya. Allazi la miryata fi, wanda ba shakka a ciki. Li'annahu la ilaha illa huwa, domin shi Allah ba abin bauta da gaskiya sai shi, shine ya sabkar da Alƙur'ani mai girma. Sai ya ce wa a'rid anil mushrikin, kau da kai daga mushriki, ifu anhum, i musu rangwame, wasfa, kau da kai, wahtamil azahum, ita hankuri da cuta da suka yi ma, hatta yaftaha Allahu laka, Allah shi ma fatahu, wa yansuruka, ya taimake ka, wa yuzfiruka alaihim, shi baka nasara a kansu. To yanzu kai mai da'awa ko mai son ya zama malam, ga aiki nan. Idan mutane suka taso ma suna tsangwamarka, i'fu anhum, yi musu rangwame, wasfa, kau da kai, kamar kai kamar ba gani, ai ta cuta ma kai kamar ba gani. Wahtamil azahum, ka ɗauke musu cutarwa, hatta yaftaha Allahu laka, sai Allah ya ma fatahu. To kaga abin da muka so yanzu, Allah ya ba mu fatahu akan anguwa ga ta Treichville. Mu zan cikinta duk inda mun ka lalaba, daga almajiranmu sai malamanmu. Wannan muna fatan haka. Kuma in mun ka tashi tsaye, wallahi za mu iya. Inda muke da cikas ɗaya ne, ga mu da matasa masu son karatu, ko ga masu karantarsuwa, kuma suna son su samu wasu wani wuri da masu karantarsuwar. To tallahin dukiyar da za mu samu na mu samu malami ƙwararre ko ɗaya ko biyu mu assasa karantarsuwa shi ne matsala. Yalla muna fahimta. Amma insha Allah, ma zalika Allah bi aziz. Da ɗan ƙoƙarin da za mu yi, wata rana sai mun yaka insha Allah. Kuma Allah zai taimakon ka shi baka nasara kansu. Wa'alam anna lillahi hikmatun fi idlalihim, fa innahu law sha'a lahadan nasu kulluhum jami'an. Akwai hikima ga Allah na ya batar da wasu. Hikima tana wace irin hikima ce? Ya yi ma wuta alƙawalin sai ta cika, ya yi ma aljanna alƙawalin sai ta cika. Ko? Akwai aya? Akwai aya larma? Sai ka kata. Kakin ka kata mu za mu kama hadisai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci wuta kuma ya yi mata alƙawalin sai ta cika. Ya halicci aljanna, ya yi mata alƙawalin sai ta cika. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mi. Allah madaukakin sarki ya ce ma jahannama kya cika, ta ce Allah akwai ƙari. Sai Allah ya aza dudduge ne sannan ta ce kat kat, na cika, na cika. Annabi ya ce kowane daga cikinsu sai na cika su duka, sai na cika su in ji Allah. Ka san akwai wasu wildanul mukhalladun, Kana cikin aljanna sai ga 'yan yara ba su tsuwa ba su girma, suna nan. Iza ra'aytum hasibtum lu'lu'an mansura. Suna in kana son ruwa sai guda ya tishi ɗebo ma ruwa shi kama. An fahimta, suna nan kana ganin su, ga shawa, ga matan hurul ain. In Allah kaddara matan ku sun tafi aljanna, in biyu na yau ko huɗu, sai a haɗa su da kai, ga su, ga hurul ain, ga wildan mukhallad. Déjà da za kun ci shiga aljanna, sai Allah ya ce a ku tsaida su. Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan. Akwai wani gillu, kowa cikin zuciya ta akwai gillu. Kuma ka je kai lisayi, ko dai ba za ka bayyana ba, to ana nan da kaga Allah ya mu wani dan matsayi kai baka samu ba, to sai akwai wani ɗan abu nan sai ya ce ka Allah abin nan dai wanda Allah sona ko ba gaskiya na ba, haka ne. To aljanna sai a cire. Yace fa innahu law sha'a lahadan nasa kulluhum jami'an, inda Allah ya ga dama da ya shirya da duk mutanen duniya gaba ɗaya. Walau sha Allah ma ashraku, haka ne ko?
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya ga dama da ba su yi shirka ba. Sai ya ce wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu sanya ka mai tsaro a kansu ba, wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba wakili ne ba a kansu, ba wanda ya wakilta ka ka tsaya ka dibi aikin mutum ka rubuta ka ce bai da kyawu. Bal Allah madaukakin sarki da ya ce walau sha Allahu ma ashraku, bal lahu mashi'atun wa hikmatun fi ma yasha'uhu. Allah yana da abin da ya ga dama, sannan akwai hikimar Allah cikin abin da ya ga daman. Wa yakhtaru, ya zaɓe shi. Allah ya ga dama zai yi ka hamshakin mai kuɗi, to kuma sai ka zama hamshakin mai kuɗi, kuma ya san dalilin da ya ba kuɗin. Allah ya yarda sai ka zama malami mai wa'azi mai karantarsuwa, to ya san dalilin da ya maishe ka malami. Allah ya yi ka mai ilimi na boko, ya sa abin da ya sa mai da ka mai ilimi na boko. Allah ya maishe ka gwamnati ko hakimi ko sarki, to Allah ya san dalilin haka. Kuma wa yakhtaru, shi ya zaɓe ka kaza haka kin. Ana fahimta ai. Idan muka gane iza ahabba Allahu filana nada Jibril yaqul ya Jibril inni uhibbu filana fa ahibbuhu fa yuhibbuhu Jibril wa yunadi fis sama yaqul inna Allaha qad ahabba fulana fa ahibbuhu wa yaj'al lahu qabulan fil ard. Lokacin da Allah ka son mutum sai ya kira Jibril, ce Jibril, Jibrilu ina son wani, ka so shi. Sai Jibril ya so shi. Sai Jibril shi kira cikin mala'ikun sama, Allah na son wani, ku ba ku so shi. Sai su ce to mun so shi. Wa yaj'al lahu qabulun fil ard, bayan ƙasa sai a sanya mai karɓa, kowa ma na so ne. Da kaga mutum bai son wannan mutum, to ba mutumin ƙwarai ba ne. Ka san da kake da sa'a cikin mutane kana malami ko almajiri, 60% ko 70% misali suna son ka, 30% ba su son ka. To sai aka yi tawulu, aka yi bincike, sai a ga 70% kin ga son ka duk mutanen ƙwarai ne, 30% kin da ba su son ka duk mutanen banza ne. Kai ka yi sa'a. Yalla kuna fahimtar fiqhun. To sannan in kana cikin mutane kana malami, kashi 70 ba su son ka, kashi 40 ne ke son, 30 ne ke son ka. To sai zan kashi 70 kin nan da ba su son ka duk mutanen ƙwarai ne. Duk mutanen banza ne. 30 kin da ka son ka su ne mutanen ƙwarai. Ka yi sa'a ko baka sa'a ba? Allah ba ka yi sa'a ba. An fahimci darasin ko? In mahi yawa ga son ka su a mutanen ƙwarai, ka yi sa'a. In mahi yawa ba son ka kuma duka kuna, to kun babu sa'a. An fahimta? To haka za a kalkala rayuwar zaman da mutum ya yi cikin jama'a. Wala yus'alu amma yaf'alu, ba wanda isa ya tambayi Allah dan mi Allah ya sa wane ya zama malam. La yus'alu amma yaf'alu, dan mi Allah ya sa wane ya zama mai kuɗi.
La yus'alu amma yaf'alu. Dan mi Allah ya sa wane zan hakimi? La yus'alu amma yaf'alu. Dan mi Allah ya sa wane haddace Qur'ani? La yus'alu amma yaf'alu. Dan mi Allah ya sa wane zan gwamnati? Wai sai tambayi Allah. Sai to kai Allah, ai wani na kamata ya zan malam. Ina ma za gani Allah bai tambaye shi. Alhali wa hum yus'aluna, ku tambaye ku za a yi. Me yasa kun ka kyamaci wani dan ya zan malam? Me yasa kun kyamaci wani dan ya zan mai kuɗi? Me yasa kun kyamaci wani dan ya zan alaramma? Me yasa kun kyamaci wani dan ya zan gwamnati? Me yasa kun kyamaci wani dan ya samu wani matsayi cikin matsayin duniya? Ba can ya ce in yana so ne sai shi kira ba. To me yasa ku ce Allah ya zaɓa muku na ƙwarai, sai Allah ya zaɓi wani, sai kun ku ce dan mi? Anan babin tambaya kenan. Me yasa dan mi ta shigo? To da ta shigo an buɗe ƙofofin shedan. Wa ma ja'alnaka alaihim hafizan, hafizan tahfazu aqwaluhum wa a'maluhum. Annabi, kai ba mu sanya ka ba mai kiyaye ayyukansu da maganganunsu. Wa ma anta alaihim bi muwakkilun ala arzaqihim wa amwalihim. Sannan kai ba wakili ba ne akan mi? Ala arzaqihim wa amwalihim. Inna alayka illa albalag. Kuɗin da aga mutane da rayukansu da dukiyarsu da ɗiyansu, annabi kai ba wakili ba ne akai. Babu wanda mun ka wakilta ka jagoranci dukiyarsa. To haka kai ma malami, ba wanda za ka wakilta dukiya tai ka ce kai na ya kamata ka faɗa mai da za shi da kuɗin shi. Ba ta yiwa ne. Ana fahimta ai. In alaika illa albala, ba abin da aka da sai isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Wa man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Saboda haka na a cikin suratul Ra'd ya ce, fa inna ma alaikal balagh wa alaina hisab. Akan ka akwai isar da saƙo, mu kuma mu yi hisabi. To wannan shine annabi yi. Ina ganin lokaci yayi ko? To Allah ka sa mu gane. Allah ka yahe mana zunubanmu. Insha Allah, 'yan uwa, mun kawo ƙarshen tafsirin Ramadan na hijira, akhirin tafsir. Hijira shekara 1444. An fahimta ne. Za mu kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi karɓa muna. ‘Yan uwa musulmi, yanzu na aiki shiga cikin Ramadan. Muna fahimta, aiki sabo jawur yanzu na kunno kai cikin watan Ramadan. Shine tahajjud. A cikin sadakar da muka samu ta tallafa ma marayu, a yau wasu bayan Allah mun yi sanarwa kuma sun tallaho. Yanzu wannan kuɗi da kuke gani, insha Allah gobe mun yi bayani, mun yi kira ga waɗanda za mu tallafa masuwa. Kuma babi na buɗe kakin gobe da safe mu raba. Sannan in wani abu ya yi saura da mun ce muna son mu assasa wani kes na makaranta tamu a cikin wannan aiki na taimaka ma marayu. Kenan in Allah ya raga mana rai, kaki wacce shekara mu fara, muna iya abin da mun ka tarsu wannan in ya kai wani abu na mizanin da muke son sa, sai mu ainihin fara da shiya, mu ɗan ma wasu waɗanda suke mun fahimci cewa suna da buƙatar. Kakin kuma ire-iren wannan ini shi kewayo mana za mu tsaisuwa, har mu sake kiran wasu mu ba su insha Allah. Wannan shine aikin da muke son mu yi ma kanmu, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ba abin da ke sabkar da bala'i da masifa sai ya zam mutane sun san da marayu, sun iya su taimaka musu. Allahu Akbar. Sun san sun iya su taimaka musu kuma sun kai shiru. Ya ce ba inda alheri ga sabka Sai wurin da aka yi tunanin tallafa ma marayu kuma aka shiga da taimaka musu, wannan alheri na sabka a wannan wuri. Saboda haka nan muna son alheri ya sabka a wannan wuri namu, kuma alheri ya sabka akan masu taimakawa. Muka fara wannan aiki insha Allah. Wannan ba ma'amalar ta hi wuya kamar jahidu bi amwalikum wa anfusakum. Wajen jihadi sai an gabatar da kuɗi. Yanzu wannan kuɗin wallahi muna da buƙatar su. Jama'a, akwai wanda yana da buƙatar su, amma shi ba maraya ba ne tunda ya balaga. To sai muka ga cewa mi ke hana mu taimaka ma marayu da wannan, su ma su samu kuɗin ɗinki su samu. Aja mai miliyan 1 an ka tallafa marayu da na gida da na nan ga da jika 30 da jika 4. Da shike su sun daɗe suna yi. Mi ke hana kakin baɗi mu ma muna da miliyan kin nan guda, ku sha mamaki. Marayi shi sa tuwahin sallah wada mai uba ya sa, insha Allah. Allah ka ba mu ikon yi. Na biyu, muna addu'a ga iyaye wanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna tawassali da tsaye da wannan wa'azi da za mu yi yau da abin da muka karanta cikin kwana 19, Allah ya gafarta musu. Wannan ɗan uwa nau da matar shi ta rasu jiya, Allah ya sa aljanna ce makomarta. Masu taimaka da dukiya, Allah ka taimaka musu, Allah ka tsare su, ka tsare zuriyarsu. Allah ka albarkaci zuriya masu taimakawa a cikin addinin hanyar Allah. Wanda ba su da kuma Allah ka san su, Allah ka ba su, kuma ka ba su zuciyar taimakawa. Insha Allah, babanmu ya taimako mu da jaka 10. Allah ya saka mai da alheri. Allah ya tsare shi, ya tsare rayuwarsa. Allah ya ba shi lahiya ingantacciya. Allah maɗaukakin sarki, zuriyar da ka ba shi, Allah ya sa mata albarka. Allah ya albarkaci wadda za a ba shi a nan gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya yi assasa wuri, yana daga, yana son ya ga addinin musulunci ya ci gaba. To Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka, Allah maɗaukakin sarki, ka ƙara mai daraja da albarka da ɗaukaka. Ya yi jihadi fi sabilillah, kuma jihadin da ya yi yau shi ne ya game Côte d'Ivoire gaba ɗaya. Maluman da suka fara zakkuwa na Ahlus Sunna a cikin wannan gari na Côte d'Ivoire, shi wannan bawan Allah shi ya fara jidda su. Da suka zo, ya zo ya kira mayya-mayyan malamai, ya ce, "Ku zo, ga malamai sun zo." Aka ɗauki kujeru, ba su cika ba ma, babu mutane. Ya gama maye-maye malamai su Gero da maye-mayen shugabannin Ahlus Sunna na Côte d'Ivoire. Wannan wani tarihi ne. Yanzu ba Gero ba, duk malamin da an ka ce za a gayyato, inda kujera 1000 na za ku ɗauka, to sai mutane sun yi tsaye. Muna fahimta ai. To Annabi ya ce, "Alfadlu lil mutaqaddim." Duk wanda za ka faɗuwa ka tashi, falala na nan ga wanda ya fara. Man sanna fil islam sunnatan hasanatan. Kaga yanzu shi ya assasa wata sunna wadda take zai samu ladanta da ladan wanda ya aiki da ita, ba tare za a rage ma kowa lada ba. To yanzu da'awar ta hitar nan ta koma har cikin ƙasashe da sous-région na Côte d'Ivoire. Al-mu'assis huwa. Allahumma nas'aluka an tarzuqahu jannatul firdaus. Allah ka bashi firdaus. Allah ka gina mai gida cikin aljanna. Allah maɗaukakin sarki ka sa ya zan abokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah. Masha Allah. Mi aka samu? Barakallahu fi mawhubatin laka wa shakartal wahib. Wa balagaka Allahu ashuddaha wa razaqta birraha. Allah ya raya akan sunna. Allah sa mu hardace Alqur'ani ce.
Amin, amin.
Allah maɗaukakin sarki, la taj'alha kafiratun wala zindiqatun. Allahumma ɗawwil laha umraha wa barik laha fi umriha. Allahumma inna nas'aluka an tudawwil umraha wa tubarik fi sadi ummiha wa fi rizqi abiha. Allah ya raya kan sunna, abu yayi. Masha Allah. To wannan shine, kai ma kai ƙoƙari ya za ka yi ka assasa wata sunna Wadda za a aiki da ita bayan ka mutu. To shine mu ma yanzu muna son mu assasa wata sunna ga ta nan, wata hanya ce wadda insha Allah mun naɗa kwamiti tun jiya. Kwamitin mutum biyar wanda su za su kulawa ainihin nan makaranta da wannan sadaka, kuma za a samu wanda zai dinga aje ta, ko jika ce a aje ta, akwai ranar ta insha Allah. Akwai mai tambaya?
Wai malam, salamu alaikum. Kawa mutanen sai ga mutum ya shiga masallaci yana sallah da wannan rasta ko kalmisa a ƙare take.
Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kama da mutane ya zan su. Sannan Annabi ya ce Allah ya tsine mu namijin da ke kama da mata, sannan Allah ya tsine mace da ke kama da maza. Duk wanda ke kalmisa ya yi kama da mata ne, Allah ya tsine mishi albarka. Kenan wanda Allah ya tsine ma albarka, ina ruwan Allah da sallah ce? An fahimta ai? Mace kuma mai sa tuwayen maza, Allah ya tsine mata albarka. An fahimta ai?
Na'am.
Allah ya tsine namiji mai kaman mata, Allah ya tsine mace mai kaman maza. Kenan ka shiga masallaci kana tsine ne, ina ruwan Allah da sallar? In dai rasta na da kalmisa, Allah ya tsine mai. Sai dai in Balarabe kake ko Banasare, gashin kana wannan halal ne, shi ma kakkai mai kalmisa. Eh, ka bar shi wanda shike, ko askiya za kai ko barin shi ka kai, shi yawa in dai kana gyara shi, shi na riƙe ba matsala. Amma da an dan kalmisa shi, wala takunu kallati naqadat gazalaha. A kenan algazal shine mi saƙa. An kalmishe ka yi shi kenan ya zanna mata. Wadda haka nan babu sallah wannan mutum. Amma nasiha za ka yi mai tunda ka tambaya. Na gaba. Eh? Sa yambo shi ma haramun ne. Mutum na da gashi ne wari shi kawo ɗan karen yambo ya sa ya zan baƙi ƙirin. Yalla ma yaudara za shi. Yanzu misali kamar Alaramma Abdul Jalil, ai kun ga babu baƙin gashi. To sai babu warin gashi. Shi kuma sai ga mai sa yambo ya zan Abdul Jalil. Ya zo wajen yarinya ya ce to, ta ga babu warin gashi. Ko? Ita ta samu shan. Ko da za a zakkowa a kwan biyu, shi kenan sai ta fara ganin ɗan wari-wari. Ya ce shi da shi abin gada anya ba tsoho na ba. Sai ta yi lakwal, sai ta ga karziki ne, sai ta ga shekara 60 ko 62 babu. Ta ce ta shiga uku. Da an gama ɗan shekara sai wallahi kawo dare na barka da Allah. Yanzu tana da shekara 17, ka zo ka sa yambu, ka zo ka aurike ta, kai kana da shekara 60. Mayaudari. Lokacin da za ta kai 27 ans, kai kuma kana da soixante combien?
Ka kusa gama yawo.
Lokacin nan, to lokacin nan na ita take da buƙatar zama aure. Kai kuma ka kai wa iza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani shehin malami mai ce in dai zaka aure to kai arme tun kana da ƙurciya. Ka gaggama, ka gaggama, in biyu za kai ka tsaya biyu, ka yi su tun kana da ƙurciya akwai hali. In uku za kai, in huɗu za kai, ka yi su da lokacin da dai kaka kai. Amma ba ka zamana da mace guda sai ka kai shekara 60 sannan kai shawayin yar shekara 17. Tana da 27 ans, kana da 67 ans. Tana da 37 ans, kai kana da 100 ba wani abu. Wai ko ya kai ma ina amfanin kai ne, mi da shi. Akwai mai tambaya?
Malam, masu sa, namijin da yake sa lalle a hannun shi.
Lalle bai da, babu laihi, in dai na anganci na.
To, ga sallah akwai masu yi.
A to ban san ga na sallah, shi dai ba haramun ba ne sa lalle. Shi lalle ba haram ba ne, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane shi ga hannu Aba Abdurrahman bin Auf. Yace ka dai ga dan shashashi na lalle, ya ce ka annaka arasta, kai anganci ne? Ce eh. Yace aulin biolo bishat. Irin da haramun na da ya ce kai ƙara sa lalle ga hannunka. Ai ko gemi ana sa mai lalle shi jan rouge.
Geme bai ba, lalle ba haram ba ne. Kuma ka rine gashin kai ya zan rouge ba haram ba ne. Lokacin da aka ci Makka da yaƙi, Annabi ya ce, "Gayyiru ra'asa Abi Quhafa wajtanibus sawad." Ku canza kan Abi Quhafa, amma ku nisanci duk abin da yake baƙi ne. Kenan ana iya sa ja.
Malam, shi wannan ɗan abu da ake ɗarma ma yara.
Wannan iri?
Wanda ake kulla musu.
Duwatsu? A, na halal na, ɗarma ma ɗiyarka. A sa ma yarinya duwatsu wai ga kalmisa, wannan halal ne. Ai komi. Kwalliya ce.
To mace za ta iya sa gashin ta kuma?
Kamar wanne iri?
Lalle, lalle.
Ta sa ma gashi lalle tana, ƙwarai. Ƙwarai ko. Lalle nazafa ne, yana cikin masu, kuma shi na magani sosai. Ƙwarai ko. To Allah ya sa muna albarka gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya nuna muna wannan darura da albarka.
Amin.
Sannan muna kira da duk wanda an nan ga shi ma ɗan uwarsa addu'a ta alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Addu'a'un akhul li akhihi bi zaharul ghaibi mustajabun." Ɗan uwa shi ma ɗan uwa addu'a bai ganin shi, Allah ya ce karɓaɓɓa ce. Wa yuwakkilullahu malikun, Allah zai wakilta mala'ikan da ke cewa, "Walaka mislu zalik," kana da abin da ka roƙa ma ɗan uwanka. Saboda haka nan ku sa mu cikin addu'o'in ku na alheri, mu ma mu sa ku cikin addu'o'in mu na alheri. Sannan kan mu manta wanda ya assasa wannan aiki, Allah madaukakin sarki ya sa mu rayuwarsa albarka. Kuma ku sa ya cikin addu'a, Allah ya taimake shi, ya taimake zuriyar shi da mu gaba ɗaya. Mun yau dai insha Allah shine ƙarshen tafsiri. Muna roƙo Allah shi nuna mana shekaru masu yawa, kuma ya ba mu ikon azumtar su. Kuma insha Allah za mu sa Allah rama shi muna addu'a. Sai kowa shi hankuri, Allah rama shi addu'a. Allah rama addu'o'in da za ka yi, ka sa komi da kowa a ciki. Bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. رب يسر ولا تعسر، رب زدنا ولا تنقصنا، فأتنا ولا تحرمنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الجاهلين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الفاسقين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين.
آمين.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، آمين، الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah. Amin. Kadda wanda ya bari.